Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da safiya. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin da muka saba gabatar muku na karatun ilimin kimiyya a harshen Hausa. Idan ba a manta ba, kamar yadda muka ba da sanarwa a kafofin social media, inda muka ce za mu canza salon karatun ya koma kamar tsarin karatun secondary school da ake yi, amma ga ɗaliban science. Sai muka ce za mu ɗibi subject guda biyar. Wannan subjects ɗin da za mu ɗiba su ne suka zama dole, kuma su ne suka zama requirement ko kuma abin da jami'o'i suke buƙata domin ɗiban ɗalibai su yi karatu a jami'o'i a Najeriya. Subject ɗin nan sun haɗa da chemistry, physics, biology, maths da kuma English. Sannan mutum sai haɗa da jarabawar JAMB. Inda kuma muka tsara karatun namu, za mu yi amfani da me? Muka ce za mu yi amfani da salo na secondary school, wato scheme da kuma tsarin syllabus da suke amfani da shi. Mu ga iya wani lokaci karatun zai ɗauke mu. To, a wannan satin dai muka fara karatun namu, inda muka fara da chemistry da biology. Yau kuma za mu ɗora darasin namu akan physics. To, jiya a cikin bayanin da muka yi na biology da chemistry, kalmar da nake ta maimaita muku shine hadda, hadda, hadda. Ba ta yadda za ka zama ɗalibin science ko kuma ka cimma burinka na ilimi a jami'a a Najeriya ba tare da kana da haddace abu na karatun science ba. Shi yasa za ka ga wani ya ma yi digiri ya gama bai fahimci karatun ba, amma saboda haddar da ya dinga yi ya kai labari. To, mu abin da muke so a samu shine ka haɗa guda biyun, ka fahimci karatun sannan kuma ka haddace shi. Sai dai shi physics ya sha bamban da biology da chemistry, domin shi gaba ɗaya lissafi ya fi yawa a cikinsa. Shi ya sa ma wasu malaman suke kiransa da suna kimiyyar lissafi. Domin a dama jami'o'in Najeriya, ɗalibin da zai je karanci harkar science, idan ya ci physics ba sai ya ci maths ba. Saboda in dai ka iya physics, to ka iya lissafi. To, don haka yana ɗan rikitarwa kaɗan amma ga wanda bai fahimce shi daga farko ba. To, shi yasa za mu fara shi daga tushe, wato tun daga asali za mu fara physics ɗin. Abin da nake so da ku shi ne, kamar yadda na faɗa muku, duk abin da zan rubuta muku nan a jikin allo, wannan abin shi ne ke da tasiri kuma shi ke da muhimmanci kowa a ce ya je ya haddace shi. Mafi akasar abin da nake ɗaukowa su ne ake tambaya a jarabawa, kuma su ne masu muhimmanci ne kamata a ce mutum ya haddace. Domin na gaya muku littattafan nasu suna da yawa. Ba zai yiwu a ce wannan ƙaton littafin za ka haddace shi gaba ɗaya ɗan waɗannan shekarun ba, ba zai yiwu ba. Ka dai iya yinka. Amma shi a nan a physics akwai formula da ake amfani da ita wajen yin lissafi. To, ita dama wannan ko ban faɗa ba, dole ma mutum ya je ya haddace ta. In dai har yana so ya kai labari kuma yana so ya fahimci karatun physics. To, amma kafin mu je ga bayani akan su waɗannan kayan physics ɗin, wato kayan formulolin da kuma kayan lissafin da sauransu, farko abin da za mu fara duba shi ne meye physics tukuna? Abin tambaya. Sannan meye alaƙar physics da chemistry da biology? Sannan kuma meye bambancin su? To, jiya idan ba ku manta ba, inda na muku magana nace shi chemistry yana magana akan me? Akan matter. Matter kuma a gurin 'yan science sun ce duk wani abu da muke gani a duniya, ko mene ne, kawai matter ne. Wannan abin ya kasance mai motsi ne ko mara motsi ne, a zaune yake guri guda ko a sama yake ko ma a ina yake, kawai wannan abun matter ne. To, shi yasa matter ma in ka tambaye ka "What is matter?", za ka ce musu matter is anything that has mass and occupy space. Wato duk wani abu a duniya da ya samu gurin zama a duniya sannan kuma yake da nauyi a tare da shi, to wannan abin ya riga ya zama matter. To, tun da haka ne shi physics, za mu ga kenan da physics da chemistry kusan su suna karatu akan abu guda ɗaya amma da bambanci.
Domin idan ka je science, in ka je wannan, ka koma gurin 'yan science, ai a gurin 'yan science za ka ji sun ce maka science an raba shi zuwa gida biyu. Kaso na farko yana magana akan me? Living things. To living things ɗin shi ne kiransa da suna biological science. Biological science. Duk ɓangaren science ɗin da ke da alaƙa da abubuwa masu rai, wato living things, wato abu ko abu in ce abu mai motsi, to wannan kuma ana kiransa da suna biological science. Shi kuma ɗaya ɓangaren science ɗin wanda ba shi da alaƙa da abu mai rai, shi kuma ana kiransa da suna physical science. Physical science. To, a cikin physical science kuma sai suka ce ya ƙunshi abu guda biyu, wato akwai chemistry, akwai physics. To kun ga kenan a nan za mu ga kenan da chemistry da physics suna da kamanceceniyar alaƙa. Shi kuma biology yana alaƙa ne akan abu mai rai. To amma duk abin da physics zai samar, to yana amfanuwa ne ga abu mai rai. Wato idan muka kalla da chemistry da physics, ilimi ne da yake taimakawa abubuwa masu rai domin su rayu. So duk abin da za a ƙera ɓangaren physical science, duk wani abu da za a fitar da shi daga ɓangaren physical science, ƙarshenta 'yan biological science ne za su yi amfani da shi. To don haka a nan kenan za mu ga chemistry da physics su suna bayani ne akan me? Non-living things. To don haka, ko kuma na ce mana a taƙaice, za mu gane cewa kenan shi ma physics yana magana akan matter. Dama kuma na ce muku matter is anything, wato komai da komai ma matter ne. To kenan physics yana magana akan komai da komai. Amma wani irin komai da komai? Shi duk wani abu da muka gani a duniya, to akwai energy a tare da shi. Abun nan a tsaye yake, a kwance yake, tafiya yake yi, akwai energy a jikinsa. To in dai abu akwai energy a jikinsa, to physics yana da alhakin karatu a kansa. Za mu ga kenan shi physics ilimi ne na me? Harkar motsi na abu. Abu ya motsa daga nan zuwa can, ko kuma abu yana zaune a guri kaza. Me ya motsa shi? Energy ne. To don haka sai muga shi physics ilimi da yake alaƙa da me? Energy da me kuma? Da matter. To saɓanin chemistry, shi za ku ji an ce shi yana magana ne ko kuma yana bincike ne akan composition, properties, structure of matter. Shi chemistry asalin abin da ya samar da matter da kuma zubin ƙiran matter da kuma ɗabi'un matter yake magana shi chemistry, tun daga matakin ƙwayar zarra. Shi kuma physics da yake magana akan matter, amma wane ɓangare? Ɓangaren motsawarta. In dai matter za ta motsa daga nan zuwa can gurin, to alhakin ɗan physics ne je karatu a kansa. To shi sa ma shi physics aka ce definition ɗin physics sai mu ce me? Study of matter in me? In relation to energy. Wannan shine physics kenan. Wato karatu yake akan matter da kuma alaƙar matter da kuma wannan energy. To za mu ga kenan shi physics yana magana shi ma kan abubuwa marasa rai kenan. To marasa rai ɗin idan an samar da su, waye zai more su? Wanda zai more su shine wato mai biology kenan. To da haka za mu ga duk wani ilimi da za a je a yi na science, in ma an je an dawo, to ma'aikata ne gawa biology kenan. Tunda biology shine abu mai rai, shine ke wanzuwa yake rayuwa. To duk abin da za a ƙera a chemistry ko abin da za a ƙera a physics, waye zai more shi? Ɗan biology ne. To a nan za mu ga kenan shi physics kenan. Sai kuma branches ɗin physics. Yana da branches kala kala. Abun da suke main, akwai optics. Abin da ke alaƙa da haske. Karatu akan haske. Me alaƙar physics da haske? Ai dama an ce shi physics yana magana akan energy. To ai tushen energy a duniya haske ne. To kun ga kenan a nan gurin dole ɗan physics ya je ya bincike akan abin da ke alaƙa da haske kenan.
Na biyu akwai mechanics. Abin da ke alaƙa da harkar motsawa, tafiya, guje-guje da sauran abubuwa. Duk wani nau'in motsi da abu zai a duniya, mutum ne ko ma ba mutum bane ba, to a wannan ɓangaren physics ne ya ƙunshi wannan. Sannan na uku akwai electricity. Abin da ya shafi harkar wutar lantarki. Shi ma yana da alaƙa da me? Motsi ko kuma yin aiki. To in dai har wutar lantarki za ta sa a yi aiki ko za ta sa a iya motsawa, to hurumin ɗan physics ne. Akwai magnetics. Suna dai da yawa rabe-raben, amma waɗannan guda uku kamar su ne jigo da ake magana a kansu. To da haka a taƙaice kenan waɗannan su ne amfanin physics. To, sorry, wannan kai su ne rabe-rabe na physics. Abu na gaba game da physics shine wato application ɗinsa, amfaninsa. Physics yana da matuƙar amfani domin ilimin physics a yanzu shine ilimin da ya canza duniya gaba ɗayanta. Wannan kimiyyar technology da ake fama da ake yayi, duk physics ne ya samar da su. Kun ga kenan a zahirance za mu ga bambanci tsakanin chemistry da physics. Shi chemistry ƙere-ƙere na kayan chemicals yake samarwa, abin da ke alaƙa da kamfaninnika. Shi kuma abun ma da zai ƙera kayan chemical ɗin physics ne zai samar maka da shi. Suna da yawa. Yanzu bari in ba ku misali, kamar mu ɗauki harkar social media. Duk wannan tsare-tsaren ƙirƙirar su na application, su wani Facebook, su wani WhatsApp, da harkar wasanni da muke gani, duk physics ne ya samar da wannan fasahar. Kuma kowa ya san ita ce take ci a duniya. In ka ɗauki kwamfuta, gaba ɗaya kwamfuta ilimin physics ne yake sarrafa shi. Idan ka ɗauki harkar medicine, hatta medicine, physics ya taka rawa sosai wajen bunƙasarsa. Kamar wace iriyar gudunmuwa? Ai a harkar lafiya akwai machines, wato injina da ake amfani da su wajen bincike ko binciko cututtuka ko yi wa mutum tiyata ko wani aiki. To duk wannan na'urorin physics ne samar da su. Kamar irin su X-ray machine, kamar irin su scanning da ake yi. Duk wannan kowa ya sani physics ya ba da gudunmuwa sosai wajen bunƙasa harkar lafiya. Domin duk wasu na'urori da ka gani a cikin asibiti da likita yake amfani da su, to wannan gidan physics su ne suka samar da waɗannan na'urorin. Idan misali ka ɗauki transport, shi ne kusan yanzu abin da yake tafiya a duniya, harkar zirga-zirga. Za ka ga an samar da mashin, an samar da mota, an samar da jirgin ƙasa masu gudu na zamani, an samar da jirgin sama, jirgin ƙarƙashin ƙasa. Duk waɗannan na'urorin da ake da su yanzu, physics ne suka samar da su. Sannan idan ka ɗauki ɓangaren communication, shi ma physics yana da matuƙar muhimmanci. Domin duk wani network da za ka ga an yi providing na su wani 5G, 4G da menene, duk wannan alhakin 'yan physics ne, su suke samar da waɗannan abubuwa. Na'urori da muke amfani da su, su wani CCTV camera, hatta wayar hannunka, fasahar physics ce take sarrafa ta, da duk wani network da ake amfani da shi da makamantansu. Sannan idan ka ɗauki ɓangaren shi ma kamar a ce science da technology. Science and technology, yanzu ga babbar fasaha da ta girgiza duniya, wato AI ɗin nan. Kowa yana jin labarinta, hatta wayoyi yanzu an yi su da AI. Shi ma duk wannan aikin 'yan physics ne. To ta yaya za ka iya kai ga wannan matakin na ƙirƙirar waɗannan abubuwan? To shi karatun mafi matakin farko na physics da ya kamata ka fara sani shi ne wato harkar lissafi. Shi physics gaba ɗayansa akan lissafi yake magana. Tunda dama maganar da suka yi shi ne, ai physics yana magana ne akan measurement, wato awo. Yanzu misali, ai sun yi magana akan energy. Shi kuma energy ma'anarsa ana cewa ability to do work, wato samun damar yin aiki. Wane irin aiki? Yanzu ni haka da hannu daga nan zuwa nan, ai na yi aiki domin na motsa shi.
Magana ta da nake yi aiki ce. Tafiya daga nan zuwa gurin aiki ko zuwa makaranta ko kasuwa aiki ce. To shi wannan aikin da kake yi dole sai an auna shi. Sannan kuma duk wani matter, tunda an ce kuma matter ce ko, to ita wannan matter ɗin dole sai an auna ta, an gano ya yawanta yake. To wannan awon shi ake kira da suna measurement. Shi ne matakin farko da mutum zai fara sani a karatun physics. Bayan ka san definition ɗinsa, wato ma'anarsa, bayan ka san rabe-rabensa, bayan ka san amfaninsa, to kafin ka kai zuwa matakin amfanin physics, abu na farko da za a fara koya maka a kowace makaranta a physics shine wato measurement, wato awo. Wane irin awo ne, ya kuma awon yake? Awo kala-kala ne. Akwai abubuwan da ake auna su. Wani abun tsayinsa za a auna, wani abun yawansa za a auna, wani abun girmansa za a auna. To dole dole ka fara sanin waɗannan abubuwan. Sai mu ɗauki ma abin da suke na farko. Sai aka ce a physics under measurement ɗin akwai wani abu da ake kiransa suna fundamental quantity. Shi wannan fundamental quantity ɗin wani abu ne, ko mu ce awo, wato abubuwan da yake da awo, ai ba a auna abu sai yana da yawa. To abubuwan da yake da yawa ɗin da ake auna shi, matakin farko ana kiransa da suna fundamental quantity. Shi wannan fundamental quantity ɗin kusan duk wani awo a duniya daga jikinsa ya samo asali. Sannan aka samar da ragowar abubuwan da ake aunawa. To don haka matakin farko na fundamental quantity, wato tushen awo da muke da shi, za mu ga su wannan ƙididdigaggu ne ma ba su da yawa. Dama abun da ake aunawa kala biyu ne a physics. Ɗaya ana kiransa da suna fundamental quantity, ɗaya kuma ana kiransa da suna derived quantity. To su wannan fundamental ɗin wato su ne kamar jigo na duk wani awo da gurinsa ya faro asali, kuma su sun dogara da kansu ne. Amma shi ko derived quantity awo ne, amma sai ka haɗa abu guda biyu sannan za ka iya gano yawan abin da za ka auna. Yanzu bari in ba ku misali. Kamar mu ɗauki tsayi, length, tsayi ɗaya kenan. Na biyu mu ɗauki mass, wato nauyi kenan. Na uku mu ɗauki time, lokaci kenan. Na huɗu mu ɗauki temperature. Na biyar mu ɗauki electric current, electric current. Na shida mu ɗauki amount of substance. To amma bari mu ɗauki iya waɗannan. Su fundamental quantity dama ba su haura haka. A matakin farko tukuna a secondary school abin da aka fara ga fahimta. Ka riƙe waɗannan abin, duk wani awo na duniya daga waɗannan abubuwan suka samo asali. Domin su waɗannan abubuwan sun dogara da kansu ne. Ɗaya kenan. Sannan kuma abu na biyu, akwai abin da ake kiransa suna unit. Sunan fundamental quantity ɗin suna da unit. Shi kuma unit shi yake iya nuna maka me aka auna. Ta unit kawai za ka iya bambance wannan alamar awon abu kaza aka auna. Misali, idan muka ɗauki length, wato tsayi kenan ko abu mai tsayi. To abin da za mu fara duba mu gani, ta ya za mu gane an auna abu mai tsayi, wace alama za a yi mana? To wannan alamar da za ta nuna mana abu mai tsayi aka auna ana kiransa suna unit. Duk inda ka ji an yi maganar kalmar mita. Kalmar mita a physics tana nufin an auna abu tsayi, abu mai tsayi kenan. Yanzu idan na ce maka 2 meter, to yana nufin ko na auna abu mai tsayi, tsayinsa mita 2 ne. To kun ga kenan unit shi ke nuna mana alamar ga abin da aka auna. Shi kuma wannan length ɗin, wato ana magana kan tsayi, duk wani tsayi na duniya, faɗi ne, tsayi ne, to unit ɗinsa zai kasance ne, zai iya kasancewa a matsayin mita. To da haka nan gurin za mu ga kenan fundamental quantity ɗinmu a nan gurin shine me? Length. Me unit ɗinsa?
Zai kasance mita. Idan muka ɗauki na biyu, misali kamar mass. Kalmar mass tana nufin me? Nauyi. Dama ai an ce me ake iya aunawa a duniya? Matter. To abin da ake auna a jikin matter, na farko za ta iya kasancewa wannan matter ɗin mai tsayi ce, ko a'a, matter ɗin mai nauyi ce. To idan matter ɗin mai nauyi ce da za mu auna ta, to wannan abin da za mu gani, za mu ga an sa maka gram ko a ce maka kilogram. Kilogram. Shi wannan kilogram yana nuna alamar an auna abu mai nauyi kenan. Shi ne unit ɗin abu mai nauyi kenan. Shi kuma na uku shi ne wato time, shi kuma nasa second ne. Second shi ne wato unit, wato na alamar an auna lokaci kenan. Za mu ga duk wani matter a duniya abin da take fara buƙata a san yawanta, a san girmanta, sannan kuma a san lokacin da aka samar da ita ko kuma lokacinta, wato time ɗinta kenan. Sai na gaba akwai kuma temperature. Duk wata matter a duniya akwai temperature a tare da ita. Kalmar temperature abin da ake nufi ko abin da zai ɗauki yanayi guda biyu a tare da shi, zai iya yin sanyi, zai iya yin zafi. Yanzu kamar jikin ɗan adam yana iya yin sanyi, yana iya yin zafi. To don haka in dai akwai yanayin sanyi ko zafi a jikin abu, to wannan abu ya zama temperature kenan. Yanzu kamar wannan garin, in ana zafi zai ɗauki zafi, in ana sanyi zai ɗauki sanyi. To don haka wannan yanayin nasa ya zama temperature kenan. Shi yasa shi temperature yana iya gano yanayin da ke jikin abu. Kamar yadda za ku ji ana faɗi a gidajen rediyo da safe bayan an gama labarai, za a ce a cikin birni ma'aunin temperature da aka auna zai kasance kamar 20 degree Celsius da makamantansu. To da haka shi temperature shi ma unit ɗinsa ta inda za ka gane temperature aka auna, to za ka ji an ce maka degree Celsius. Degree Celsius shi zai nuna maka wannan abun sanyi ne ko zafi ne. Amman a furucin mai sanarwa, a ƙa'idar ita temperature nambobi ne a tare da ita, da namba ake aunawa. Idan yanzu lokacin zafi ya yi, za a ga nambobin sun yi sama zuwa 100, ko a ce kamar daga 30 ko daga 25 zuwa 60. Kaga namba ta yi sama kenan. Idan namba ta yi sama, to abin da ake nunawa zafi ya zo. Idan kuma daga 25 zuwa ƙasa, to sanyi ya zo. Shi yasa da za ka je ka ɗauko abun auna temperature, ka ɗauko ruwa, ka ɗora shi a kan tukunya, ka kunna masa wuta, ka ɗauko ma'aunin temperature, ka motsa, ka tsoma shi a ciki. Idan ya baka kamar 25 degree Celsius, yana nufin wannan ruwan shi ba mai sanyi ba ne kuma shi ba mai zafi ba ne ba. To idan ya fara ɗaukan zafi, za ka tarar da ma'aunin naka number tana yin sama, tana yin sama, tana yin sama. Idan ruwanka ya tafasa, za ga wannan ma'aunin naka ya kai matakin 100, wato 100 degree Celsius. Abin da ke nuna maka wannan ruwan naka ya tafasa kenan. Kun ga kenan idan muka kalli shi temperature, idan lambobi suna sama zafi ne, idan kuma suna ƙasa sanyi ne. To da za ka ɗauko ruwa ka saka shi a cikin fridge, ka sa wannan abun aunawar, idan ga lambobin suna ƙasa ya fara sanyi, suna ƙara ƙasa sanyi ƙarara. Idan ya kai 0 degree Celsius, to wannan ruwan naka ya riga ya zama ƙanƙara. To kun ga kenan matter ta da wannan yanayin a tare da ita. To don haka ma'aunin shi wannan abun ana kiransa da suna degree Celsius, wato shi ne alama ko kuma unit na wannan. Sai abu na uku, electric current. Shi ma za mu ga abu ne mai zaman kansa da dogara da kansa, wanda shi ampere shi ne unit ɗinsa. Sannan again ai muna magana ne akan matter. Duk matter tana da waɗannan abubuwan ko tana da length, tana da mass, tana da time, tana da temperature, tana da mai kuma electric current. Sai abu na gaba shine akwai amount of substance. Amount of substance. Shi amount of substance, idan misali na ɗauko kamar ruwa, ruwa ya riga ya zama ruwa. To wane irin abubuwa ne suka haɗu suka samar da ruwan? Yawansu, abubuwan da suka samu. Kamar a ce ƙwayar zarra na ruwa ɗaya, biyu, uku, huɗu da suka haɗu suka samar da ruwa. To wannan abu shi ake kira da suna amount of substance. Shi amount of substance shi ne wato tushen haɗuwar matter.
Wato sinadaran da suke haɗuwa su samar da ita kanta matter ɗin. To su ma suna da unit ɗinsu, ana kiransa da suna mole. To don haka a taƙaice, idan mun fahimci fundamental quantity a nan gurin shine za mu gano cewa physics yana tafiya akan awo. Awo ana aunawa gawa ga matter. Ita kuma matter idan an auna ta, me za ta yi? Abin da matter za ta yi shine ta samar mana da bayanai akan yawan abu. Za ta samar da bayanai akan girman abu. Za ta samar da bayanai akan lokacin da abu yake da shi. Za ta samar da bayanai akan me temperature ɗin wannan abun. To a taƙaice kenan, wannan shine matakin farko da mutum ya kamata ya fara fahimta game da physics. To yanzu mun gama da me fundamental quantity. Akwai definition ɗinsa, to amma shi wannan ba wani abu ne mai muhimmanci a ce sai an kawo muku shi ba. Kawai dai mutum ka fahimci me fundamental quantity ɗin. Sai kuma abu na biyu, ana kiransa da suna derived quantity. Derived quantity. To me bambanci tsakanin derived quantity da kuma fundamental quantity? Shi fundamental quantity, kamar yadda na faɗa a baya, yawa ne da ya dogara da kansa wajen samuwar kansa da kansa. Fundamental quantity kenan. Shi kuma derived quantity, sai ka je ka ɗauko fundamental quantity guda biyu ka haɗa su wuri guda, ko biyu ko sama da biyu, sannan su baka derived quantity. Wannan abun ana yawan tambaye sa a exam, za a iya jera maka su a jira kama a ce ka ware wane ne fundamental quantity a ciki, sannan kuma ka ware kamar derived quantity. Yanzu bari in ba ku misali. A fundamental quantity an yi magana akan awo, an ce wato length kenan. To amman kalmar length, tsayi, daban take da kuma akwai kalmar area. Ko a turanci length daban, area daban. In aka ce area, ana nufin wato da'ira. Ita kuma da'ira ta ƙunshi kusurwa. Misali, in za ka samar da area, dole kusurwa biyu kake buƙata. Faɗin guri da kuma tsayin guri, kamar cikin wannan ajin ko kuma cikin wannan ɗakin. Ɗakin nan yana da area. To me ya samar da area? Kusurwa guda biyu, faɗinsa a haka sai kuma tsayinsa a haka. In muka lissafa za mu ga length guda nawa ne a gurin? Length biyu ne suka samar da area. Kun ga kenan daga jikin kalmar length na fundamental quantity an samo derived quantity. Ina fatan kun fahimci me nake nufi. Yanzu misali, nan fili ne haka. Wannan filin derived quantity ne domin me? Akwai area a tare da shi. Wannan area, kun ga nan gurin akwai tsayinsa. Akwai tsayi a nan gurin, nan gurin kuma ga faɗinsa. Amma idan aka ce maka fundamental quantity ko tsayi, wato daga nan zuwa nan gurin shine kawai fundamental quantity. Amma idan ya zama ya bada kusurwa guda biyu haka, ya zama derived quantity. Da kusurwar nan gurin da nan gurin ɗaya ce, da ta nan da nan ta nan gurin ɗaya ce. To don haka a nan gurin za mu ga kenan derived quantity ya samo asali daga ina? Daga fundamental quantity. To kalmar area a physics derived quantity ce, ba fundamental quantity ba. To a cikin area da me da me ake aunawa? Kun ga na farko akwai length, akwai tsayi. Na biyu kuma akwai me? Times breadth. Akwai kuma faɗi. Duk inda za a samar da area, za ku ga akwai tsayi sannan kuma akwai faɗi a wannan gurin. To da haka formular area shine wato length times breadth. To a nan gurin tambaya shine me unit ɗinsu? Unit ɗinsu zai zama, da me ake auna length? Da mita. Tsayi ai mita ne. Da me ake auna breadth? Shi ma mita ne. Ina fatan kun gane. To tunda ai dama mun ce length tsayi, ko da me ake auna tsayi? Mita. Breadth shi ma mita. To da haka mita nawa muka samu a nan gurin? Mun samar da mita guda biyu. To shi na gurin 'yan physics ke cewa m square. Duk inda ka sa maka 20 m square a physics, ko a ce maka 2 m square, ana nufin wato area aka auna.
Wannan m square ɗin shi nuna mana akwai faɗi, akwai tsayi. To da haka wannan alamar alama ce ta area. Amma idan ne maka haka, na ce maka 2 meter, to iya length na auna. To da haka nan, me bambanci tsakanin fundamental quantity da kuma derived quantity a gurin nan? Akwai bambanci. Za mu ga a derived quantity mita guda biyu ce, a fundamental quantity mita ɗaya ce. Shi zaka ce shi fundamental quantity yana dogaro da kansa ne. Shi kuma derived quantity sai an yi combination na two fundamental quantity sannan a yi forming ɗin derived quantity. Kun ga kenan a nan gurin za mu ga bambanci tsakanin area da length shine mai wancan mai dogaro da kansa ne. Iya abu ɗaya kawai muka auna, dimension ɗaya ne. Shi kuma wannan sai ka haɗa dimension guda biyu, wanda kuma gaba ɗaya alaƙar su tsayi ce. To wannan kenan, ina fatan kun fahimci wannan bayanin da ne muku akan wannan, akan area. Bari in ƙara baku wani misali, misali na biyu akan derived quantity, kalmar volume. Volume me take nufi? Abu mai ruwa kenan. To shi kuma abu mai ruwa, kusurwa nawa ake aunawa a jikinsa? In dai ruwa ne, za a auna kusurwa guda uku a jikinsa. Na farko akwai length, tsayin abin da za a zuba ruwan. Na biyu akwai mai breadth, faɗinsa. Sai kuma na uku akwai height, tsayinsa. Length tsayinsa na kwance, breadth faɗinsa, height kuma tsayinsa. To kenan za mu ga duk abin da za mu zuba ruwa a cikinsa sai ya kasance kewayayye ne ta ƙasa da kuma sama, sai dai kawai a bar masa ƙofa ɗaya. Kusurwa uku muke da ita da abin da ya kasance volume ne. Me yasa ya zama volume? Yanzu idan na ɗauko haka, misali kai, a ce wannan kwalba ce. Me ake zuba a cikin kwalba? Abu mai ruwa. Kwalban nan tana da faɗi haka na kusurwa haka, sannan kuma akwai tsayinta a haka, sannan kuma akwai tsayinta a haka. Dimension guda nawa kenan? Za mu guda uku kenan. Akwai tsayi na kwance, akwai faɗinta, sannan kuma akwai tsayi na sama. To duk waɗannan tsayin da muke magana a kansu, da me ake auna tsayi? Mita, mita, mita. To mita nawa muke da shi a gurin volume? Mita guda uku ce. To idan har mita guda uku ce, to sai mu kira shi da suna M cube, wato M cube. To a nan gurin abin da za mu gani shine a physics, duk inda ka je ka ɗauko kwalba ko roba da wani ruwa a cikinta, to abin da za ka kula shine yawan ruwan da ke ciki, wane unit aka saka masa. Zai iya kasancewa M cube ne. Me yasa? Saboda abin nan mai ruwa ne. To inda za ka iya bambancewa nan gurin shine duk abu mai ruwa ko kuma duk ruwa idan za a auna shi, ana auna shi ne da M cube. Amma idan abu ba ruwa ba ne, kamar nisa ko faɗi, M square ake sa masa. To kun ga duk suna ƙarƙashin me? Suna ƙarƙashin derived quantity. Kun ga nan dimension guda uku ne, shi kuma can guda biyu ne. Amma fundamental quantity za ku ga iya abu ɗaya kawai ake aunawa. To ina fatan wannan ɓangare zai sa ku fahimci bambanci tsakanin abu mai ruwa da marar ruwa, ko kuma fundamental da kuma derived quantity. Kun ga kenan za mu gani nan M square me aka auna? Tsayi. M cube me aka auna? Abu mai ruwa. Yanzu ai ka san dalilin da yasa ne ya zama tsayi ne, kuma ka san abin da yasa ne ya zama mai ruwa. To a cikin waɗannan sai kuma ne maka haka mita. A cikin wannan alamar da ni, menene fundamental quantity a cikinsu, me kuma derived quantity a cikinsu? In dai kun fahimci bayanin da ne muku a baya.
A nan gurin wannan shine zama fundamental quantity. Wayannan kuma rago guda biyun derived quantity ne. Ana yawan yin tambayan nan ko a cikin OBJ ko a fill in the blank, za a iya tambaya ka waɗannan abubuwa. Bari in ƙara ba ku wani sabon misalin na derived quantity. A cikin derived quantity akwai wata kalma na kiranta da suna density. Density. Density, abin da ake magana akan density shine wato ka ɗauko abu mai nauyi ka zuba shi a cikin ruwa. Abu mai nauyi ka zuba shi a cikin ruwa. Ku kula da kalmata, na ce a ɗauko abu mai nauyi a zuba a ruwa, kamar ka ɗauko gishiri ka zuba shi a cikin ruwa. Gishiri me yake da shi? Ai matter ce. Quantity ɗin gishiri mene ne? Kilogram ne. Tunda ai abu mai nauyi ne. Dama na gaya muku da kilogram ake auna abu mai nauyi. A cikin ina aka tsoma gishiri? A cikin ruwa. To shi kuma me ma'aunin ruwa? Na ce muku M cube. In dai kun tuna bayanin da na yi muku. To da haka ita kalmar density a nan gurin shine yana da formula. Me formular density? Akwai mass, wato nauyi kenan. Sai me kuma? Over volume, a zuba shi kuma a cikin abu mai ruwa. To idan haka ne, za mu ga shi wannan mass ɗin, da me ake auna mass? Sai mu ce kilogram. Volume, da me ake auna volume? Da me ake auna volume? Mita. Amma wace irin mita ɗin? Sai ka sa M cube. In ka bar shi iya mita kawai na distance ne. Ɗan duba mun time. Baya nuna time ɗin. Minti 30. To bari mu ƙarasa ko minti zuwa minti 40 ne ko 50. Idan na ce iya mita, ina nufin me? Ina nufin tsayi kenan. Amma da na sa mita cube, ina nufin me? Ruwa kenan. To don haka a nan gurin abin da za mu gani shine a cikin density akwai mai mass, akwai mai volume. Yanzu ko da kanku za ku iya fitar min da wani ƙarashin wannan amsar na fundamental quantity ɗin. Sorry, wannan derived quantity ɗin. Me unit ko kuma symbol na kilogram? Kilogram. Me na volume shi kuma zai kasance me?
Ka daina rubutun hannun baya.
M cube. To da haka wannan shine wato alama ta wato density. Ina fata kun fahimci ma'anar density kenan. Za mu ga kenan shi ma density menene shi? Derived quantity. To a nan gurin bari in haɗa muku wasu misalai kamar haka. Bari in sa muku misali kamar haka. Mass, volume, area, density. Wannan zai zama A, wannan B, wannan C, wannan kuma D. A cikin waɗannan abubuwan wanne ne fundamental quantity? In dai kun fahimci bayanin da na yi muku. Ina jiran ku bani amsa a comment bayan kun gama sauraron wannan karatun. Ina so a bani me amsa a nan gurin da yake nan. Sai tambaya ta biyu. Sai na ce muku second. Shi ne second, alamar second shi ne mai wato S kenan. S, A. Sai kuma B. Sai in ce muku M cube. C. A cikin wannan wanne ne derived units? Wanne ne kuma, sorry, a cikin nan gurin wanne ne fundamental quantity a cikin nan gurin? Ko mu ce wanne ne fundamental unit a cikin waɗannan abubuwan guda uku? Shi ma ina jiran amsar ku a gaba. Bari in ƙara ba ku wani misali na derived quantity. Akwai kalmar velocity.
Kalmar velocity tana nufin gudu. To, idan na hau mota ina gudu, ko na hau keke, ko na hau mashin ina gudu, da me da me za a auna? Abu biyu za a auna. Ga gidanmu, ga makaranta. Daga gida zuwa makaranta akwai nisa, mita kenan. Sannan daga na fito daga gida zuwa makaranta, lokaci nawa na ɗauka, time ɗina, to akwai second. To za mu ga kenan idan aka ce velocity ya zama derived quantity, saboda me? A cikinsa abu guda biyu ake aunawa. Akwai nisa, akwai kuma lokacin da aka ɗauka ana yin wannan tafiyar. To don haka a nan gurin za mu ce shi ma formularsa na velocity zai kasance, ya sunan nisa? Distance. Tazara kenan. Sai me? Time, lokacin da aka ɗauka. Wannan shi formular velocity. To, in haka ne, wannan distance ɗin me symbol ɗinsa? Menene symbol na distance a nan gurin? Ko mu ce me unit na distance? Distance ana nuna shi da me? Mita. Time kuma fa? Second. Ga unit ɗinsa kenan. To da haka sai mu ce kenan velocity yana da me? Mita per second. Mita ɗaya, second ɗaya, shi muka samu a cikin velocity. Da haka nan gurin velocity shi ma ya zama mai fundamental quantity. Ina fatan kuna fahimtar waɗannan bayanan da nake muku. Sai na biyu, akwai kalmar acceleration. Me ya bambanci tsakanin acceleration da velocity? Akwai definition ɗinsa, za mu zo nan gaba zan muku bayani akan definition ɗinsa. Amma kafin mu kai ga wannan, abin tambaya nan gurin shine, idan aka ce velocity, me ake nufi? Idan an ce acceleration, me ake nufi? Kalmar acceleration ita ma tana nufin gudu. Velocity ma tana nufin gudu. Sai dai bambancin gudu, a shi a acceleration ana iya ƙara gudun kuma ana iya rage shi. Shi kuwa velocity in ka falle har sai ka je inda ka tsaya. Amma shi acceleration babu wannan. Za ka iya fara tafiya, ka ga wani abu ka ɗan rage tafiyar taka, sannan kuma ko ka ga wani abu ka ƙara tafiyar taka, ya danganta. Kamar daga nan gurin, ga gidanku nan, za ka biyo hanya nan gurin, nan kuma ga makarantar ku. Da ka taho a kekenka ririri kana tafiya haka, kana zuwa daidai nan gurin sai ka gano malami a bakin gate yana dukan makara. Kaga za ka ƙara gudun ka kenan. Ka gudun da kai daga nan zuwa nan da bambanci da gudun da kai daga nan zuwa nan gurin, ka yi accelerating, ka ƙara gudun ka kenan. To da haka a nan gurin, daga nan gurin akwai mita, nan ma akwai mita. Mita ta zama guda nawa? Guda biyu. Nan ma akwai second. Time ɗin da ka fara wannan gudun daga nan zuwa nan, nan ma haka. To mita nawa ka samu? Mita 2, second 2. Amma a velocity fa guda ɗaya ne jal ake samun sa. To don haka a nan gurin shine za mu ga shi kenan acceleration an canja tsarin gudun. To da haka shi formular acceleration sai dai mu ce change in velocity, formular sa kenan. Change in velocity over time. To da haka sai muga kenan shi velocity ɗin da ka canza guda nawa, velocity nawa kake da su? Guda biyu, mita 2 kenan. Time ɗinka guda nawa ne? Shi ma guda biyu, sai ka ce mita per second square shi kuma. Don haka me ya bambanci tsakanin acceleration da velocity ta ɓangaren unit? Shi velocity mita per second ne. Saboda abu ɗaya kai amfani da shi, baka canja tafiyar ka ba. Amma acceleration ko an canja velocity. To da haka mita ka guda biyu ce, second ɗinka guda biyu ne. To da haka tana za ka iya bambance su. A unit za ka iya differentiating tsakanin velocity da acceleration. To ina fatan wannan ɗan takaitaccen bayanin da na bayar akan fundamental quantity da kuma derived quantity kowa ya gamsu. To idan kowa ya gamsu shikenan. Idan kuma akwai wanda bai gano wani abu ba, sai ka yi min magana bayan na tura muku wannan bidiyon a cikin group ɗin. Idan ka yi min magana, in akwai abin da baka fahimta ba, sai ka yi min voice, ni kuma sai in ƙara maka cikakken bayani game da wannan abin da ya shige maka duhu. Sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, za mu tashi akan wato yadda ake measurement ɗin. Har yanzu muna nan muna ta gabatarwa akan shi physics ɗin. Saboda kafin mu fara yin karatu a physics sai mun fara sanin ƙa'idojin formuloli da ake amfani da su wajen aiwatar da karatun physics. Na gode.
Sai Allah ya sake haɗa fuskokinmu da alkhairi a wani satin.